Zanen so, zanen so, zanen so. Zanen so, zanen so, so. Zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, so mai sarƙe zuciya. Zanen so. Cutar so da za a fi wata maganin ta kawai ajali. Zanen so, zanen so. Mai cutar da mai sansa wannan iya fi maciji haɗari. Zanen so, zanen so, so, zanen so. Zanen so, zanen so, zanen so. Zanen so, zanen so, so. Zanen so, zanen so, zanen so, zanen so, zanen so.
Da bangoya.
Wallahi normal, ya ake ciki ne, ba ni motsi ne?
Ya garin gaba ɗaya yayi shiru.
Ha, kai dai bari ina ga
Wai me yasa wai unguwan nan gaba ɗaya an sa mana ido?
Kai, akwai yan wahala fa.
Ai ba dama suka sun motsa mutum su motsa to.
Ni bakin ciki na ma yau gaba ɗaya ina ga ba kayan aiki fa. An zo mun zauna shiru fa.
Ni yadda na kwanta haka na tashi.
To, gaskiya ne.
Da wa nake gani yana tuwa ne?
Wannan muka san shi ba, Rabi'u ne fa.
Waye Rabi'u?
Ba ka san Rabi'u ba?
Ya za a san wani Rabi'u tunda ba a ji shi ba.
A to shi kenan.
So inda za mu yi magana Allah ya. Yawa, to shi kenan, ba da. A'a, su zan gani a nan ne haka. Na huɗu.
Haka canja ne wallahi.
To ba dole ba. Wallahi to ni ma na zo in dan duba kan gona ne ga ko ya kai linta.
A wai daman kan gonka ne.
So shi yasa na zo in dan exaggeration haka.
Wai dama kan ganka ne?
Wallahi kan gona ne.
Gaskiya ne, kuma na nan zaune. Rabi'u wato kai ya gine ma kai.
Wallahi to ya za a yi?
Shekarun na kuma muke zaman jangul ma mu a shi.
Kuma ga gurin ma na gama gaba ɗaya ba a wani kashi a wajen.
Wallahi Allah ya ga muna nan kullum fa anan muke rage ta fa.
Ah, gaskiya ne.
To har yanzu kamata ma ka bar nan waje ka dan rage mana fa.
Ai dole ma, dole ne. Ai tun da kuna tare min gurin nan dole ba ku abin da kuke so. Eh, ba matsala insha Allah. Ba matsala. Da Allah a ci gaba da mun gadi fa.
A ba matsala.
To ga wannan.
Ah, godiya nake.
Kai ma ga wannan.
Gaskiya kai.
Yawa eh. To godiya nake sosai fa. Yawa, na gode. Da Allah a ci gaba da duba mun gurin nan.
A wabi kar ka damu.
Ba na so a dinga Ba matsala.
Kar ka damu. Yawwa.
Ba damuwa. Bari zan koma ni.
Mafi misula.
Yawwa.
Wai da mutanen.
Hello?
Kai. Yau ina ga yau fa an sha arzona fa.
Nan dama kai.
Kai. Rabi ba na ga Rabi'u fa kenan fa.
Ya a wannan zamanin wa zai baka su?
Kai zugun fa da nauyin ta kai bar ga to yanzu abin ne ma fa ya samu fa. Kai.
Sa shi kurum.
Eh, daga zami.
Kai, sai ka sha na waje na, sai ka sha na waje na, sai ka sha baban yaro zai sha, Allah da ya biya.
Kwana biyu ina kika shiga ne?
Wallahi abubuwan ne sai a hankula na waje na.
Na biyo ta ƙofar gidanki na ga gidan ai a buɗe amma kuma ba kya nan dama.
Ba na so ku rinka zuwa da rana ne, na fi so ku rinka zuwa da daddare, da daddaren ma lub lub na waje na, kai ma dai ai ka gane.
Eh kawai area eh kawai ce kawai shiru ce kawai.
Kai ma dai ai ka gane na waje na.
To normal ne sai mun haɗu.
Allah
Godiya nake.
Tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Hanyar da zan shiga cikin zuciyarki nake so kai tsaye ba tare da na sha wahala ba.
Zanen so, zanen so.
Hakan shi zai tabbatar min da cewa na fi kowa sa'a a duniya.
Zanen so.
Abokina, ka ce wa Zara ta yi magana don in tabbatar da cewa saƙona ya amsa a cikin zuciyarta.
Abokina kenan, ai shi labarin zuciya to daga fuska ake ganewa. Kar ka wani damu, na san ka riga ka gama karɓuwa. Saboda idan ba karɓu ba, babu yadda za a yi lokacin da kake magana kana gaya mata kalamai za ga tana murmushi mai taushi kamar auduga. Ka gane ai? Abin da yake faruwa, ni na san ka gama karɓuwa, ka je gida ka kwanta ka yi bacci ka yi banza da rayuwarka kamar ba ni na haƙura, kin gane? Yanzu ya tattaka miki zuwa inda zaki je, ni kuma bara in je zan isar da saƙon nan ni kaɗai. In ka dama haɗu. Sai kun dawo. Ina jiran.
Sai mun je mu.
Ya. Sharo kan uban ƙauna. To ya labari?
Sai dai. Wai ina ta kiran wayarka, ina ka bar wayarka, amma shiru ba a ɗaga ba.
Ta kai tana gida.
Kai da Allah.
Wallahi. To ya labari wai?
Komai daidai.
Da Allah.
Allah wallahi.
Normal normal.
Komai normal.
Gode. Amma ka karɓi 11 ta?
Amma ni da ka san ba gaja ba ne.
Ok, don wallahi da ba karɓa ba, to ka zama gaja, kuma ni bana yawo da gaja.
Ni ba gaja ba ne. Fitacce ne.
A ka fita tun da ka karɓa. To ka bani labarin da sha mana.
Ka bari sai zuwa dare.
Dare kuma ka bani kai da zafi zafi ya fi daɗi.
Kai baka san irin tanadin da nake maka ba. Akwai ƙawarta da na hango maka.
Allah.
Allah wallahi.
Kai.
Kaga haɗuwar daren ai.
Na gode. To zai za bara mu je mu sallah kafin daren. Ko?
Okay. Yau za ka yi sallah kenan.
Kai zan ɗana.
Ai, ba wayan nan.
Wayan ka ban gane wayan.
Ba wayan nan mana.
Kaga ce? Kaga ce za ka ce ba ban gane ba.
Blocks na zo karɓa. Yawwa, da wancan blocks da wannan guda 100, wato in an kai mu wannan, an haɗa ya zama nawa kenan?
Eh. Kuɗin nan na jin zai kama 120,000.
120,000? To shi kenan ba matsala. Eh, da Allah ma ai sauri da Allah kai mu.
Okay.
Eh, ai sauri a kai mu.
Ba damuwa.
Yawwa.
Sai mu ga.
A ɗan Audu.
Allah ya taimake ya Tafiya da gwani mai daɗi idan gwanin bai lalace ba.
Ɗan Audu.
Ina gwanin wani ganawa. Allah ya damu wanne ya dame ka.
Hai, manyan gari.
Sai mai gida.
Manyan gari. Alhamdulillah.
A san garin yau shiru ne.
Na ga garin na ba ni labari.
Ba wani motsi. Komai ya rufe.
Ko kullum ku ce kullum gari shiru, gari shiru.
Sai dai bari.
Gari shiru kullum. Haba ɗan Audu. To yanzu ya ake ciki?
Wurin wucewa za mu yi, sama za mu shiga.
To shikenan ba matsala. Eh, ba matsala insha Allah.
Ya za a yi haji?
Ba kar ku damu.
Mu wuce.
To shikenan ba matsala ai.
Ba matsala.
Eh, ba damuwa. To ga wannan dai. Ko dan samu eh. Ga wannan. Yawwa ha.
Godiya muke.
To ba matsala. To, da Allah ce manaja, da Allah samu a kan blocks nan da wuri.
Okay, shikenan.
Saboda ka ga bricklayer nan in fa ba kai blocks nan da wuri ka tashi.
Shawo kansu akwai wahala.
A ba damuwa.
Eh, a taimaka
Insha Allah suna ƙara sa Allah ya.
To shikenan, nagode, nagode. Yawwa.
Oh, kuna duniya.
Wallahi
kwana biyu kwata-kwata kun ɓuya ba a ganin ku.
Wallahi muna nan in gaya miki.
To ina aka shiga?
Wallahi na yi tafiya Maiduguri ne, kin san ina zuwa sarin turaren wuta, shi yasa ba kya gani na. Amma ina nan me zai hana ni zuwa?
A, ke kuma dan bata nan shine kwana biyu ke ma kin ɗauke wuta ko ganin ki bana yi.
A'a wallahi.
Mutunci ai bai ce haka ba.
Haba sista, ke ma kin san dai ba haka nake ba ko? Kurin da ke gaba ɗayan su gida kin san sun watse ba kowa sun bar ni ni kaɗai ni ko ba jin daɗin zama
A'a, ke dai ki faɗi gaskiya. Ki faɗi gaskiya. Ba na son irin wannan.
To mene matsalan? Kurin kin san gari ba kuɗi shi yasa.
A'a, ku kuna jin garin ne? Mu mu ji gari, ku ku ji gari?
Kai, to me zai hana mu jin gari?
A!
Cap.
Yau ko ai kowa.
ba ma dole ba.
Mutumin ki. Gaya miki. Kullum sai ya tambaye ni kina ina nake, in kira wayar ma ba ta shiga.
Wallahi in gaya miki da na je gida cire sim ɗina nayi na ajiye saboda kar a dame ni.
A ke kan kin san ai dole a dame ki, akwai mutane. Dole a dame ki. Ya ce kwana biyu shi ma kansa har ciwo yake yi.
Allah!
Na rantse da Allah ya ce wallahi kullum ya zo iya zauna ɗan zuƙi zuƙi ɗan zuƙi abin da ya zuƙa ya tafi.
Wallahi na yi missing abubuwan nan kwana biyu.
Kwantar da
Har na ɗan rame fa. Bari za mu shigo
Sashi a nan, sashi a nan ƴar uwata. Kina nan?
Wallahi ina nan.
Kwana biyu ke ma wallahi ki daina yin haka.
Kin ga
In ba ta nan ki ai ki ɗan riƙa leƙowa ana yin hada-hada.
Kar ki samu matsala insha Allah.
Ke dai ki kwantar da hankalinki an jima za mu shigo akwai labari za mu iba har.
A ki ce akwai shoki.
Kai. Sai kin gan mu ke.
Sai na gan ku. To wai da gida.
Insha Allah.
Allah huta gajiya.
Assalamu alaikum. Ala Abdullahi, ina gajiya? Ya gida? Ya harkoki kwana biyu? Ya ayyuka kuma? To masha Allah.
Ai zan fita.
Okay. Akwai magana ƙwarai da gaske. To mu ƙarasa sama wannan. Mu ƙarasa sama. Mu ƙarasa.
Wa alaikum salam. Ala Abdullahi, ina gajiya?
Barka da warhaka.
Ya lamura?
Ya gida?
To alhamdulillah, ya harkoki.
Sanyi To wannan ƙorafi ne da akan ƙanwarka Zainab kan abin da yake faruwa a unguwa.
To mun gode Allah.
Azan ta zo ta kama waje tana sana'arta, kuma bayan sana'a tana haɗa maza da mata a gida ana shaye-shaye ana abin da bai dace ba. Saboda haka su kuma wannan kamar yan kwamiti na unguwa ya kamata su zo su same ni kuma na san ka ba matsala tun da yayanta ne kai za su zo za a same ka baka da baka za ku yi magana insha Allah.
Gaskiya ne, to kaga da muka zo muka same shi da za mu ɗau mataki da kanmu kuma sai ya ce mun ai ya san ka. Kuma saboda mu shi yana yawan tafiye-tafiye mu kuma mu muke zaune a unguwa muke ganin wace ɓaraka ake samu saboda halayyar tarbiyyar yanzu yanzu ta yara. Ka ba da ma tarbiyyar ya Allah cika bauta ma baka ba da ba. Shi sa muka zo muka ce da Allah a je a tsawatar mata saboda ba daɗi mu mu da mata mataki da kanmu.
Gaskiya
To gaskiya a da mun ce ma za mu ɗauki mataki da kanmu, sai muka ga cewa ya dace tunda shi wannan ya ce ya san kama kai kusan abokinsa ne, sai muka ga cewa ya kamata mu zo mu sanar da kai tunda kai za ka fi mu ɗaukan mataki wanda ya dace ko ba haka ba. Mu za mu iya ɗaukan mataki a ce matakin mu bai ba ko mun sa mata ido ne, ka gane? Shi sa muka ce to gaskiya yana da kyau mu zo mu same ka, mu zo mu sanar da kai, sai ka ga abin da ya kamata. Daga nan idan muka ga cewar komai ya canza kaga shikenan. Mu da ba wai burin mu ko a tashe ta a hana ta sana'a ta ba. So gaskiya dai garin mu ya zauna lafiya saboda yara masu tasowa nan gaba ba san abin da zai faru ba, ko ba gaskiya ba.
To, da farko dai na gode da kuka yi tunanin cewar gwara ku zo ku same ni ku sanar da ni tunda kaga tabbas ƙanwata ce. To, ina yi muku godiya akan wannan. Kuma abu na gaba shine matsalar da take faruwa shine ni ka san ba zama na cika ba gaskiya. Na yanzu haka ma mantuwa ne na zo in ɗauki abin na manta in wuce. Zan yi tafiya a yanzu haka. To amma tun da haka ta faru ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. In Allah ya sa da kuma daga nan kafin na tafi zan je gidan nata. Kuma zan same su zan san matakin da ya kamata in ɗauka akai. To insha Allah ta'ala. Eh, amma dan Allah ku yi haƙuri. A yi haƙuri. In Allah ya yarda zan je in same ta insha Allah. Zan kuma san abin da ya kamata.
To shikenan mun barka
A yi haƙuri. To na gode sosai.
Me yasa na kira ki? Yanzu nan ina shirin fita daga ofis. Na yi mantuwa na koma na ɗauko abin da manta zan tafi saboda ina sauri zan hau hanya. Akwai mutum uku da suka zo suka same ni daga unguwarku inda kike, kuma sun zo ne musamman a kanki. Da wani Rabi'u sai wasu mutane guda biyu maƙwabtanki ne. Sun zo min da ƙorafe-ƙorafe barkatai a kanki. Suna magana cewar kina tara mata waɗanda ba abin da ya kamata ne ke kawo su gidanki ba. Sannan ga maza da suke shige da fice a gida. Da haka haka take faruwa.
Wallahi Allah ya yi ƙarya ake, duk munafukan da suka zo suka gaya ba ƙarya ce kawai su yi munafurci. Saboda sun sa min ido a unguwan nan. Ba kwanakin baya ma har da cewa wani za su je su haɗa ni da jami'an tsaro su zo su tashe ni. Ko kuma su tashi gidana su tsire gidana. Wannan wace irin rayuwa ce? Sun bi sun sa min ido a unguwan nan, sun takura mu ba da ɗan yi wani wargi don Allah da Annabi, wannan wace irin rayuwa ce? Su ma kansu hari suke kawo saboda na ƙi ba su haɗin kai, shi suka nemi kirkitimomiyar da suka zo suka kawo gulmata. Wallahi Allah duk abin da suka faɗa ƙarya ce.
To, su ne yanzu sun zo sun kama ƙorafi. Kuma ina jan hankalinki, idan ka san akwai wani abu wanda ke faruwa a gidan nan wanda yake zai jawo matsala tsakaninki da maƙwabtanki, ya kamata ki kula. Ya kamata ki san abin yi. Zan yi tafiya, zan dawo nan da kwana 4 ko 5. Kuma idan na dawo zan zo gidan da kaina. Zan zo har gidan. Yanzu ma na kira ki ne saboda bana son in tafi na musu alƙawarin zan miki magana. Bana son in tafi ban miki magana ba. Ya kamata ki kula. In na dawo kuma zan zo har gidan in ga me yake faruwa a gidan.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Abin da Allah Ubangiji ya faɗa zai yi, ɗauka ake yi ba haka ba ne. Wasu ne kowane irin tashin hankali a cikin rayuwa, zubar da jinin mu ko wannan bala'i ya zubar da jinin mumini ba abin da ba zai.
Masu iya magana na cewa ƙididdiga da kuma lissafi ba a gonar mahaukaci ake tsintarsa ba, inda ake zarar bunu lallai kan ya zama lallai ciyawa ta yaɗu a gona.
Idan kana son zaman lafiya a nan, to ka fita daga harkarta. To wannan masarauta ba za ta amince.
Ba zan ce ka fasa ba, domin na san duk abin da zaka faɗa maganar banza ce.
Kuma ki dinga nuna mutum tsana ƙarara, kuma bayan kin san hakan haramun ne a musulunce.
In garma a gidan talaka haramun ne.
Kar ka ƙara zuwa wannan ƙofar gidan kan wannan magana. Duk in ka zo duk abin da duk kuɗin ka wallahi ka ci.
Kuma in har kuɗi suna magani, babu abin da ba zan iya ba akan in mallaki soyayyarki.
Haka ka ce? Mu zuba mu gani, lalle kullun ka zai yi ruwa tsilulu.
Wannan tashin hankalin da masifa na ne.
Kausar laifin kura a wajen akuya bai wuce wasan ɓuya ba. Shin menene yake sissila kuma menene yake tattagowa? Kausar.
Ni na fi ƙarfinka. A'a.
Wannan masarauta ta ajiye ₦100,000.
Anya mutane suna tsoron haɗuwarsu da Ubangiji.
Da ya kashe bawan Allah nan bai da imani.
Haka ka ce? To mu zuba mu gani idan har tusa za ta hura wuta.
Zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
Kausar rayuwa ka tai sabo, abin tsoro babu mai so ya gane shi.
Duk garin nan wacce duk gani na so ko yar waye ko yar waye.
To mai gida da ni da kai a cikin gidan nan wanda ya fasa.
Dan gidan mai gari aka kashe ko dan gidan wani mai kuɗin da tuni shi kenan 'yan sanda sun cika mana unguwa.
Amma ka gani Rabiu.
Dole sai ka rabu da Kausar, ko ka ki ko ka so, dole sai ka rabu da ita, ni na gaya maka.
Umma ni Kausar nake so.
Ni kuma na ce Safiya zaka aura.
Kausar rikita rikita a tsakanin su su huɗu duk dai akan mace guda ɗaya. Rikita rikitar su menene ribar su?
Ni ba zan iya auren ki ba.
Ana zargin cewar da hannun saurayinta a cikin kisan Hamisu.
Kamfanin Na'ibawa Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri wanda zai fara zuwa muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Na'ibawa Film Production.
Ya aka yi ma ka san gidanmu? Wai ana so dole?
In ya sake zuwa duk abin da ya masa shi jawo.
Mashirin wannan shirin Baban Gida MC, samar da labari Mu'azzam Hotoro, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida MC.
Duk da hakan ba zan iya canjawa akan soyayyar da nake miki ba.
Yanzu duk wani abu da ake a cikin gidan nan ai in ka gagara yi mu muke lullubawa muke rufa maka asiri.
Kawai dai na ce mata ina da wadda nake so.
Kausar rayuwa ka Dai sabo.
Wanda ya bada umarni Abdulhamid Dan Jimmai Kausar.
Babu mai so ya gane shi. Za'anan so, za'anan so, za'anan so. Za'anan so, za'anan so, so, za'anan so, za'anan so, za'anan so, za'anan so, za'anan so, so mai sarƙe zuciya. Zanen so. Cutar so da za a fi wata maganin ta kawai ajali. Za'anan so, za'anan so.